Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana kuma Allah ka kare mu. Tsautsayi da hasara Allah ka kiyaye mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bidawamin mulkin lahi. To ‘yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci. ‘Yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri wanda kuma in dai mutum ya jarraba ya amfani da shi, to da yardar Ubangiji za a samu nasara in Allah ya so ya yarda. ‘Yan uwa, wannan sirri ne mai ƙarfin gaske, amma shi wannan sirri, dan Allah dan Annabi, duk wanda zai yi shi ya tabbatar an yi shi daidai rubutun kamar yadda kuka ga wannan rubutun haka. Wato a tabbatar an yi wannan rubutun daidai saboda gudun samun matsala ta wajen fannin rubutu. In ba za ka iya yin sa dalla-dalla ba, kai ka bai wanda zai iya ma mai kyau a kusa da ku. In ka ya aminta da wanda kake ga zai yi ma, to da Allah ka ba shi wannan. ‘Yan uwa, wannan wato wani sirri ne. Shi wannan sirri yana amfani akan abubuwa ne da dama. Wannan sirri yana amfani ne akan, zai ma amfani akan wajen jarrabawa. In dai za ku yi jarrabawa, to a rubuta wannan sirri da kake gani ko da kike gani, a rubuta a yi laya a farar takarda ƙafa kamar yadda kuka gani gaba ɗaya haka za a rubuta shi. Sai a yi laya, sai a samu zare sai a ɗaura a dantse, ma'ana a hannunka za a ɗaura, a ɗaura a tafi wajen jarrabawa da shi. To da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda, sai an ci jarrabawan nan in Allah ya so ya yarda. Ko ta karatun Ƙur'ani ko karatun boko ko kuɗi kake so a hannun wani, ka yi wannan abun, ka je ka tambaye, ka ɗaura a hannunka. Ka je ka tambaye abun, da yardar Ubangiji sai ya bayar in Allah ya so ya yarda. ‘Yan uwa, wannan abun a jarraba shi. Ko kuɗi kake so, ko aron kuɗin kake so, ko kuma wani abu kake so ka mallaka, ko dai duk abin da kake so ka mallake shi, in dai kana niyyar mallakar tasa ne, to da yardar Ubangiji za a samu nasara in dai ka yi wannan abun. Amma ya zamanto dai gaskiya kamar shi, kamar irin wajen karɓan kuɗi, ya zamanto da Allah muna dai ta shan gaya muku ne, mutum in zai karɓa ɗin, wato ma'ana ya ƙudurta a ransa zai bayar, ba wai ya cinye ba ne ba dan kawai yana da asirin da zai je karɓa a wajen wani. Wato wancan ɗin ba zai iya ce mar komai, kuma in Allah ya so ya yarda zai ɗauka ya ba shi. To bai kamata kai kuma ka ce wato za ka yi ta yin irin wannan kuma kana hanawa ba. Kaga kamar yadda muke gaya muku ne, akwai matsala. Tunda kun ga muna da kamasho a ciki. Imma abun alkhairi kai da shi, imma ko abun tsiya, to fa muna da kamasho a ciki. Mu kuma gaskiya ba mu ce a je a yi abin tsiya da shi ba. Saboda duk abin da kuka ga mun saki a cikin gidan nan, wato abin alkhairi muke so a yi da shi. Saboda mun kowa ya amfana da irin alkhairin. Saboda mu ma Allah ne ya, ma'ana mu ce ya sanar da mu ko kuma ya ba mu ko kuma ya fahimtar da mu akan wannan abun. To mu ma kuma shine muke so mu fahimtar da al'umma gabaki ɗaya domin kowa ya amfana da wannan abun. To wannan gaskiya wannan wato mujarrabin ne. ‘Yan uwa, ku jarraba ku gani. Dan in dai ku jarraba wannan abun ku gani, in sha Allahu sai an yi mana godiya kuma an yi mana fatan alkhairi da yardar Ubangiji. In dai aka yi wannan, ‘yan uwa, in dai aka yi wannan, in dai jarrabawa ce, ko ta wajen fannin karatun Alƙur'ani, ko ta wajen fannin karatun boko, ko ta wajen karɓan kuɗi a wajen mutum, to in sha Allahu in dai aka yi wannan za a samu nasara da yardar Ubangiji. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.